To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Au, ba za ka ansa ba ne? Na ga sai da ka ɗan yi wani jim ba za ka ansa ba.
Da shiru To ai shiru To ba Ba kin je kin jawo mana wani ya ce a bashi lamba ba.
To ai duk na baka. A bashi lamba ka da ni da Modibo.
Mun goyi da bayan mata, eh.
Ke da Modiban naki.
Wai muna goyon bayan mata.
To, su kuma matan suna korafi, Anti Lami tana zaune tana ji tana gani. Ni kuma daman yaƙin naku ne nake yi.
Ana cashe musu.
Idan an faɗi abu, idan halayya ce taki ko kuma ɗabi'a ce taka, sai kai ƙoƙari ka gyara. Ai shine amfanin shirin.
Daman Yauwa, Hadafin shirin ka fito da hoton abu.
Yauwa.
Ke idan mijinki ya miki kaza, sai mu gaya miki dalilin da yasa ya kaza. Me yasa ya gani? Saboda yadda muke faɗa ko da yaushe, Anti Lami, ko zamantakewa ba iya ma ta auratayya ba ko in wani alkali mun zauna shi sai yake cewa shi fa duk labari uku ne. Ya ce wata yana zama huɗu. Ya ce akwai na mai labari wanda ya kawo ƙara, akwai kalar na wanda aka kawo ƙara, ya ce kuma akwai naka kai da ka saurara, sai ya ce kuma akwai gaskiya.
To, ƙwarai.
Ya ce in kun sa'a ɗaya daga cikin ku uku zai riski gaskiya. To shi zamantakewa aure, Anti Lami, ko kamar hoto ne. Za a ɗauki hoto da kyamara guda ɗaya, amma in an tafi wankowa, da farko shi hoton sunansa dodon hoto. In ka kalla ba ka gane Irin na da.
Ba ka ganewa ƙwarai.
To amma in aka tafi gurin wankowa, wani gun sai kiga an wanko shi yayi fes, wani gun sai kiga an wanko shi dusu dusu, wani gun sai a wanko ƙarami, wani gun sai a wanko babba. To mafi yawan matsalar auratayya, kowa da ɓangaren da ya ɗau hoton ma kan aje wankowa. Ita nan tana ganin ta yi abin burgewa, shi kuma abin ɓacin rai. Ita nan tana ganin ya mata laifi, shi kuma a gurinsa ma shi aka yi wa laifi. Ya shigo yana ta fushi, ya ƙi min magana, ya min banza. Kin ga a haƙiƙanin gaskiya, in ka ɗauki iya wannan abin, wanda ya haka bai kyauta ba. Ko nan sidiyan yanzu wani ya shigo ya mana banza yana ta fushi. To amma wannan da ya fushin shi burge shi aka yi fushi?
Ina.
Ruwan sanyi da lemo da abincin da yake so aka bashi ya ai wani abin ne ya ɓata masa rai.
Aka bashi ya fushi kuma.
To mafi yawan lokaci in kai ƙoƙari ka zo yin adalci kuma kana so zuciyarka ta zauna lafiya, akwai lokacin da in mutum ya yi fushi zaka ce ya cancanta ya fushin. Akwai wanda muka taɓa tattauna, Anti Lami, mata tana yawan kawo ƙorafin sa ya fushi. Nace to kai me yasa kake yawan fushi? Ta ce ba za ka gaya mata laifinta ba. Ya ce Allah ne shaida, ban taɓa gaya mata laifinta ba. Ko cewa ta Allah biyu ne, in na ce ɗaya ne sai ta yi min bayani, sai ta ƙaryata, ai ban fahimta ba ne ni ne. Ya ce to me yasa zan ta gaya mata tana ƙaryata ni? Ya ce sai in mata banza duk abin da ta yi. Ya ce ai wanda za ka gaya wa ce aka yi fazakir in nafa'ata zikira, ka tunasar gurin da kaga tunasarwar ana da buƙatar ta za ta yi amfani. Imam Shafi'i yake cewa bayyana sani a karkarar jahilai jahilci ne. Ka gaya wa wanda ba ma'abocin ilimi ba ilimi jahilci ne. Wani sai ya zagi, wani sai ya zagi ma ilimin. To taran yawan maza sai su ta fushin saboda so suke da za su samu wanda za su tattauna a warware daɗi za su yi. To amma matar da an faɗa har ya kuwa za ta gurin kare kanta.
Wannan kuma wala ba su da daɗin zama irin wannan.
To shi
Duk abin da aka faɗa ke sai kin kare kanki, kin ce ke kaza ka ba.
Sai kin ba da amsa.
Kai ma ko kai ne da ɗanka fa, kana ce mishi kaza yana ce ma, cushewa zuciyarka take, wani har duka yake kaiwa a irin wannan tun da ɗanka ne. Amma in ba haka ba, ya za a yi a ce kullum kai da mijinka yana faɗa kana faɗa yana kuma wai sai a ga cewar wai faɗa kana faɗan nan wata cinyewa ce.
Eh, burgiya ne, ba na raga masa.
Burka burge sai ya faɗa ya faɗa.
Kuma na faɗa, Anti Lami, mafi yawan lokaci ko wallahi ba abin da yake jawo mutum mutunci sama da a zo a ce masa dan me kai kaza, a yi masa faɗa ya shiru ya ce a haƙuri.
Kawai, a yi haƙuri.
Wanda ya gama faɗan yana fita waje sai ya ga ashe faɗan da ya akan kuskure ya yi.
Shikenan. Ƙwarai da gaske.
Wallahi wanda ya wa faɗan nan ya zama sirikinsa.
To.
Cewa wani baya haƙuri dawa zai ce dan Allah kai haƙuri.
Ashe abin nan ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Amma kai mun shiru baka kyauta ba. Ya ce to Alhaji ai ba a yi musu baka. Wallahi daga nan mutuncinki ya ɗaukaka ya kai wani matsayi.
Sosai sosai. To ai su burgewa suke gani matan nan na yanzu.
Kuma ita gaskiya kamar iri ne.
Eh.
In mijinki ya zo ya take gaskiyarki ya binne ta da ƙasa, bari damuna na sauka za ta fito ta yi zanƙaleliya.
Sosai za ta fito ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kuma yana kallonta yana jin kunya.
Eh.
Saboda haka wannan shi ya saka hoton da muke bayarwa kenan. Yanzu akwai mazan da yawa su ce mace ta fiye ƙorafi, mace ta fiye bimbini da mai da magana da mita.
Mita.
Na gaya musu na ce mafi yawan lokaci calling for attention ne.
Ƙwarai.
Ita mace in tana wannan ƙorafin son a sani ne, wai ita dai a bata kulawa.
Son a sani. A sani, eh. Mm.
Ba ƙorafi take irin naka wanda in kai wa mutum ƙorafi kana nuna ma gajiyawarsa ba ne.
Mm.
Ba gajiyawarka take nema ba. Wannan abin da take yi irin neman son a sani ne, wai gaida kishiyar uwar miji ne a kasuwa.
Tabɗijan.
Wai son a sani a kasuwa, wai an durƙusa har ƙasa ina yini to ya kuma a kasuwa.
Lalle kam. Mm. Mm. A kasuwa.
To mafi yawan lokaci shirin hadafin da ya ɗauka shine a fito da tunanin na mutane guda biyu. Tunda wani yana wani aikin amma wallahi shi ma bai san me yasa yake ba. Akwai ran Juma'a in Allah ya kai mu za mu amsa wata tambaya. Take cewa wai me yasa mijinta zai zauna da kowa lafiya da sanyin rai amma in ya zo gidansa sai faɗa.
Mm. Ita a'a jawabin a bayyane yake.
A'a.
A bayyane yake. Ka san bita nan da muke ta ƙoƙari ma muna so mu haɗa wa mata shi in Allah ya yarda yana nan. To mutane ne da yake kuma ana zuwa ɗaiɗaiku ana ta neman shawarwari ana dai zama.
Mm.
Ka ji an yi abu a raha ma an tashi an tafi.
Mm.
To shi sa muke ganin ma mu ɗan haɗa matan a yi musu bita su ma mazan su zo tunda ko ina dukan na ko ina ne.
Eh. Mm. A ɓangare biyu ne, ɓangare biyu ne.
Eh, dukan na ko ina ne.
Su mutanenmu da zaki sun zo suna haki don me aka ce sun yi kaza.
Mm, sun yi.
To yanzu misali na ce mata kan mu je ran Juma'ar, na ce shi mutum a duk inda ya samu kansa yana amfani da yadda zai tsira.
Mm. Mm.
Yanzu wani in ya fito waje Anty Lami da raha zai karɓi 'yar 200 a gunki ko 1000.
Mm.
Me yiwuwa ya nemi muku gadi ko yana kaza da kin fito ya ce Hajjaju barka da fitowa ya gida, 200 yake so a gunki ko 1000 ko 500.
Mm.
Alheri dai.
Mm.
In ya miki wannan gaisuwar zai samu. Kina gaba da shi misali.
Mm.
To wani gurin kuma idan ya je aiki bai da ƙarfinsa ya samu. To kuma idan ya dawo gidansa me yake so a gidan nan? A girmama shi.
Ai sosai.
Kuma idan ya zo ya rahar ba za a girmama shi ba. Wata har burinta ta ga ya saki jiki yau ana hira a ɗebo laifinsa na shekara 10 a karanta mar. To don ya zauna lafiya wani sai ya sa rigar ɓacin ran da fushin da masifar. Kamar abu ne mage da ake cewa muzuru, kai ta wasa shi amma in ka matsa mar har ka ƙure shi bango ko me a hannunka zai taso. To mafi yawan lokaci mata mu sani ku kuke canja maza ta'adarsu. Saboda yana so ki girmama shi, yana so in ya faɗa ki yadda, to wani sai ya ce bari ka ga wallahi in bata ga na ci magani ba, in ban haɗa da surutu ba, in ban haɗa da masifa ba.
Mm.
To wannan shine shi ya saka shirin wayanda suke ganin mun musu kusa a kai ba da niyya ba ne.
Mm. Ba da ni gaskiya kawai magana ce ta fito kuma
Magana ce. Kuma wasu abubuwan da muke faɗa wani da zai ga kamar ka faɗi ba yadda abin ya kamata ba, abin ne da yawa mutuwa ta shiga kasuwa.
ta shiga kasuwa.
Shi da yake ɓari ɗaya abin da yake kallo daban. Mu kuma larurar da ta zo gabanka daban.
Daban.
So da haka ƙoƙarin kamar yanzu ne ka saka likita a rediyo ka ce sai ya faɗi magani dole da za a sha a warke na kaza.
A warke.
Duk gogaggen likita cewa yake sai ka je asibiti a gwada.
Ina sai ka je asibiti sosai.
To ita ma matsalar zamantakewa kamar heart to heart ne.
Haka ne yauwa.
Wata matsalar da muke ƙoƙarin warwarewa kawai muna kallon mafi yawa ne.
Mm.
Amma a haƙiƙanin yadda ake warware matsala kamar yadda Anty Lami take faɗa, wallahi duk wanda ya zo muka tattauna aka tattauna ko da ita ta zo ya zo in aka tattauna maganar da ake gaya masa sai ya ce to ya ba a faɗi haka a rediyo ba, sai mu ce zai haifar da wasu kuma rigima.
Sosai. Mm. Mm. Ƙwarai.
Saboda wani kuma ba irin yanayin matsalar ku ɗaya ba.
Ba yauwa ba ciwo daban ba ne kuma a ɗauko magani daban a danƙara wa mutum ba zai yiwu ba irin ciwonka irin maganinka.
Ehen, yauwa. Kin ga yanzu masu masu ciwon HIV ai heart to heart ake cewa kowanne sai dai ya je shi kaɗai a tambaye shi yanayin maganin da za a ba shi daban.
Mm. Ƙwarai. Shi kaɗai. Mm. Da za a ba shi daban.
Amma ba zai yiwu a ce ko idan yana ciwon kai kowa ko magani kaza.
Shi ne.
To wataran ba wai muna kauce wani abu ba ne. Muna kallon mafi yawan bayanan da suka zo kanmu akan wanne muke. Kamar yanzu yau kin ga da aka ware ranar Litinin, tattaunawa muke akan matsalolin 'yan mata.
Mata, 'yan mata.
Amma za ka sako mazan, sannan kuma matan za a ba su yanayi na mafiya yawan maza. Akwai mazan da ba yadda muke siffantawar haka ne ɗabi'unsu ba, amma alƙalilu la yuƙallu. 'Yan kaɗan ne waɗanda kaɗan ɗinsu bai kai yawan da za ka zo ka ba wa mutane hukunci a kansu ba. So sai muka ce a satin da ya gabata za mu tashi ne akan yadda ya kamata mata su karanci ɗabi'un mazan da suke zaune su. Daga cikin karantar ɗabi'a satin da ya gabata mun magana akan shi kansa so. Mafi yawan lokaci ba abin da ya fi yi wa araha a gurin mace ta baka shi irin so. Saboda a mafi yawan lokaci a banza, a banza take ba da shi. Wani ya nemi kirari ya ce ciyawa ba ta kada su sai yar yaɗe.
Taɓɗijan.
Wani wallahi surutu ne da ƙarya zai mata na minti 30 sai ta ji duniyar ga in ba ita in ba shi ba sai rijiya.
In ba shi ba ba?
Wani kuma hidima zai mata ta rayuwa Anty Lami, kuma in kika tambaye ta tsakani da Allah za ta ce tabbas in ina so ni da dangina mu zauna lafiya wane ya kamata in so, amma sai kiga zuciyar ta ba ta kansa. To duk da haka sai muka ce ko ma wa za ki so, wanda ya cancanta ne da wanda bai cancanta ba, mu ɗauki koyarwa ta saƙafa ta addini, hubbu habibuka haunan ma, ka so masoyinka baya baya sannu sannu. Kada ki yadda da zaƙewa, kada ki yadda ki iya compromising ko ki sadaukar da wata soyayya ta gaskiya akan soyayyar da kika haɗu da wani. Duk abin da za ka sadaukar, kada ka bari a yi maka kamunga. Anty Lami suna cewa kamunga ko shine suke fassarawa da ka ba da wannan, a karɓe abinka mai daraja a baka mara daraja. To wannan kamungan kada ki taɓa yadda da shi a rayuwarki. Misali, da iyayenki biyu, uwa da uba, ko kuma guda ɗaya da 'yan uwanki. Shekararki 18, in kika zauna kika yi tsaye ko da shaiɗan kika ba ya hukunci, ki ce waɗannan 'yan uwan nawa da cutar da suka yi min su da iyayena da alherin da suka yi min wanne ne ya fi yawa? Ko shaiɗan kika ba hukunci zai ce alherinsu ba zai kwatantu da cutarwar da suka yi miki ba. Wani ma za ka ga cutarwa ce ‘yar ɗafe a maƙale take a jikin alherin, kamar a baka abinci ne gishiri yayi yawa ko yayi yaji, da girman yajin da girman abincin wanne ya fi?
Ko
Abincin ne ma da aka kawo ma har ka san yayi yajin.
Abinci a
Abin ni'imar da aka yi ma ita ce ta sa ka ga matsala. Mafi yawa haka za ka ga danginka in ka ɗauke su. Yadda muka faɗa satin da ya gabata, masu iya magana suna cewa ita nasara tana da iyaye da yawa. Duk inda ka ga ka kai shekara 18, to wallahi waɗanda suka taimake ka sun fi miliyan. Mun faɗa taimako yana iya zama na biyu, ko mutum kai masa alheri Anty Lami, ko ka cutar da shi ya koyi rayuwa, taimako ne.
Ƙwarai.
Mafi yawan yaran da ake alfahari da su a gidaje, za ki ga 'ya'yan bora ne, waɗanda ba a so ne. Sanda suna yara sun ga an matsa musu, su ne ɗebo ruwa, su ne kasuwa, su ake sa aikin ƙarfi, yanzu da suka girma kuma sun zama gogaggu. Wannan cutarwar da aka yi musu ta gina musu ɗabi'arsu ta rayuwa.
Ɗabi'arsu sosai.
To yanzu in kika ɗauki wannan 'yar uwa mai albarka, kika ɗauki danginki da iyayenki, kika ga amfaninsu da cutarwarsu wanne yafi, za ki ga amfaninsu ya fi. Alal aƙalli ko haifarki babarki tai ta jefar da ke, uba ko haifarki bai taɓa sai miki ko da ɗan fatari ba, da ba dan da sunansa uba ba sunanki shegiya. Wannan shegantakar kuma 'yar uwa mai albarka sai ta rushe duk matsayin da kika kai.
Ƙwarai sosai.
Da kyan naki sai ya ɓoye, sai an zo aure a ce ai batta da uba, sai kiga kuma an gudu. To in kika ɗauki wannan, sannan kika ɗauki na matsayi na biyu, Allah subhanahu wata'ala ne ya halicce ku a haka, ya haɗa muku jininku, ya ƙaddara wannan ta zama uwa ko uwa, wa'innan su zama 'yan uwa. To ashe daraja na iyalanki, idan kin tashi sadaukar da shi akan wani abu, sai kin duba wani abun za ki bayar.
Ashe soyayyar wani da ya zo miki, duk daɗin bakin da ya miki, duk matsayin da za ki bashi, bai kamata ki musanyar da soyayyar waɗancan mutanen waɗanda kuma kowane hali kika shiga ba za su iya yakice ki ba. Ke tasu ce, su nasu ne ko kuma ki bawa wani wannan matsayin da ya fi nasu, ta yadda shi za ki so shi a kan basa so ki yadda ki rabu da wa'innan iyayen naki, ki yadda ki saba musu akan kuma ki faranta wanda kuka haɗu yanzu, wanda kun haɗu ne a hanya za ku iya rabuwa. Balantana Anty Lami, idan mace tana cikin hayyacinta, musamman 'yar budurwa, kina hayyacinki, ki ɗauko Allah da ya halicce ki, ki ɗauko hidima da Sayyidina Rasulullahi ya yi mana shekara 20 da wani abu, rayuwarsa ba yanayin da bata shiga ba don ya inganta rayuwarmu, ya kawo mana wannan shari'ar bai ba faraƙal. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu na nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan addinin, mu muka saukar da Alƙur'ani, za mu kiyaye shi sai ya kai wa kowa yadda yake tarwai. Duk ki ɗauki wannan ni'ima da Allah ya mana, ki ɗauki kuma ni'ima ta rububiyya, numfashi da yanayi da Allah ya tayi tafiyar da rayuwarmu. Wata yarinya ta ga wani skeleton, ta kalli yadda jijiyoyi suke a jikin ɗan adam, sai ta fara hawaye, ta ce kuma duk Allah ya san da wa'innan yana tafi da su. Na ce da gaɓoɓi da jijiyoyin da numfashin. Amma sai wani saurayi ya zo miki da wata buƙata wacce ta saɓa wa Allah, ta saɓa wa wa'innan iyayen naki, sai kika yadda kika so ki fiye da su. Kin ga ai da gani ke ma ba sai an gaya miki ba, kin ɗauki an miki wannan ya wuce ma kamun gama hangurɓa aka yi miki. Wani mahaukaci a nan cikin gari ana ce mishi Shinko, aka ce kawo 20 ga 10, ya ce to me aka yi kenan?
Lalle kam.
Aikin banza kenan.
Oh, ashe ya san lissafi. Ya san lissafi.
Yanzu ki zo ki ce wai babanmu ba ta son sa, babanmu baya son sa, ƴan uwan ba sa son sa, wai kuma kin bi shi. Kuma ya ɗauke ki kun tafi kulob. Ya zo kullum sai ya riƙe ki, sai ya taɓa jikinki, sai ya sa kin yi abin da kika saɓa wa Allah. Kuma har a sannan wai kin saka wa zuciyarki ragama, wai shi kika ga miji saboda ya iya zance ko saboda wani abu. Kin yadda da soyayyar Allah, da soyayyar manzon Allah, da soyayyar iyayenki, da soyayyar ƴan uwanki, da soyayyar mutane na gari, duk kin sadaukar da ita, kin rushe ta akan ki so shi. Kuma kin bayyana mai, kin zage uwarki, kin zage ubanki, kin zage ƴan uwanki, kin zage kowa a gabansa. Kin ga ashe in kika saka wa zuciya haka wannan ƴar uwa mai albarka, ai kin yi gwari kenan. To dole duk abin da zaki so ki dinga son sa gwargwadon matsayinsa. Lallai miji yana da matsayi a rayuwa, kuma ana samun miji ne daga saurayi. To amma matsayinsa sai kin so shi gwargwadon matsayinsa. Wanda ake wannan soyayya ta gaba ɗaya shine Sayyidina Rasulullah. Sahabbai don su tabbatar da haka suna cewa bidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Na yi fansarka, na fi son ka da uwata da ubana ya Rasulallah. Lallai 'yan mata mu gane, miji ko saurayi yana da matsayi a rayuwa, amma matsayinsa bai kai a kwatanta shi da na iyaye ba. Iyaye ne Allah ya kwatanta biyayyarsu da tashi. Ya ce a kyauta a mishi biyayya, ya ce su kuma a kyautata musu. So za ka ki saka wa zuciyarki cewar wallahi azimu duk uban ko uwar da ta dage in auri wane zan aure ki kuma sai ya zama mun alheri. Kuma duk mutumin da mahaifana ba sa ƙaunarsa, komai alherin da nake gani a ƙarshe sai ya zama mun sharri. ‘Yar uwa mai albarka, wannan gaban muka tattauna a satin da ya gabata. Lallai mu bata muhimmanci, mu mutunta soyayya ta gaskiya a fiye da ta ƙarya. Idan muka saki jiki kika nuna wannan, wallahi shi da kansa. Akwai wani sakaran yaro, Anty Lami, a guna yake sakare, amma a haƙiƙa wani zai gan shi ba sakare ba. ‘Yar ce ta kai iyayenta hizba a kansa.
To.
A kan sai ita shi take so. Da suka tattauna da ma'aikatan hizba, mai ban labarin sai ya ce wallahi yaron da aka tuntuɓe shi to ga abin da wancan take so, ya ce wallahi azimu in ni da ita ya rage a duniya na fasa aurenta.
Tun da ta kawo iyayenta.
Ya ce ta kai iyayenta ƙara a kaina ni karan kaɗa miya. Ya ce ni in na aure ta kuma in ce za mu zauna lafiya.
Lafiya.
Ce ni ma yadda ta sadaukar da soyayyar iyayenta a kaina, in ta samu wani da ya fi ni zaƙin baki haka za ta yi min. Sai yarinya ta sa kuka, sai masa abin ya zo ƙarshe, sai kuma ta gane iyayenta ne za ta bi.
Kin ga ya koya mata nasa. To shi ya saka 'yan mata mu sani akwai samari masu hankalin da lokacin da kike zagin iyayenki da 'yan uwanki ko kike saba musu a kansa, shi ma yana nan yana hankalin ya san abin da ya ci doma ba zai bar aure ba. Lokaci kawai ake jira. To mu sanya za mu so komai gwargwadon matsayinsa a cikin rayuwarmu. Lallai miji ko saurayi yana da matsayi, amma bai kai matsayin Allah a gunmu ba, bai kai matsayin Sayyidina Rasulullahi ba, bai kai matsayin iyalanmu ba, bai kai matsayin iyayenmu ba. To daga nan za ki fara karanta. Lokacin da kika iya ba wa kanki wannan kariyar, baki sakar wa kanki linzamin soyayya na gaba ɗaya ba, to wallahi daga nan za ki iya mu'amalanta kowane saurayi. Yana tafiya, ba da ban kan ne karin magana Hausa ya zama mun cibi ya zama ƙari ba, da sai in ce yana tafiya sai ki ce in mata gaida Aisha.
Lalle kam.
To in na faɗa sai a ce da biyu.
To kuma ba gashin dai ka faɗa ba?
To na janye faɗa.
A to
To ka gani, amma lokacin da kika saka wa wannan zuciyar ki linzami, daga nan gurin wani yake samun damar ya ja ki a ƙasa. Amma idan kika yi wannan yadda muka faɗa, ki ba shi matsayinsa gwargwado. Hirar jan aji yanzu a soyayya babu. Hira ce kawai ta hikima, ya zan riƙe shi in na yadda da addininsa da ɗabi'unsa yadda Annabi ya faɗa. Ki san dabarar da zaki ki shiga rayuwar mijinki ko saurayinki, amma ba tare da kin compromising addininki ko iyalanki ba. To bayan kin karanci wannan, na biyu sai ki tsaya ki ga yanzu ke kin fara kare kanki. Na biyu ke kuma sai ki kalli son da yake miki. Yanzu ba a gwada so irin na da. Wai irin na da wai sai ta ba wa saurayin lambar waya, sai ta ba wa ƙawarta lambar wayar saurayin, wai yi masa yi chatting ɗinsa ki nuna kina son sa, mu ga ɗan neman mata ne ko ne. A'a, wannan gwari kenan.
Gwarin ma, gwarin ma.
Temptation ne, fitina ne, saka naka a fitina ne. Daga yadda za ki fahimci wanda kike so na gaskiya, wanda yake son ki na gaskiya, shine abin da zai nuna miki. Akwai wanda zai zo za ki ga ɗan kasuwar tsaye ne. Wani saurayin haɗo ku ta ɗaya, ta biyu, ta uku zai fara neman ki da wani abu. To kin san me ya kawo shi. Akwai saurayin da za ku kun yi wata, wata biyu yana damun ki, zai je ya gaida iyayenki, ko kuma yana ta ƙoƙarin sai ya cusa kansa cikin iyalanku. To za ki ga kamar da niyyar zama ya zo. Ba wannan fa duk bayan wai tana ta addu'a ta yi istihara ne. Amma akwai wanda za ki ga duk inda kuka yi, in kina so hirar ku ta yi daɗi, ki ce kina gidan yarki ko kin tafi gidan ƙawarki. Ai ko in kika gaya masa kina gidan ƙawarki, minti 30 ko a ina yake zai zo.
Zai zo.
Nan ya fi so a zo a zauna a hira ba mafaɗi. Ko ki ce za ni unguwa, yanzu zai nemi mota ko zai nemi babur ko zai ma zo da shatar ɗan sau. Shi yana nuna miki ƙauna, abin da ya fi so kenan. Ya haɗa ki da abokinsa wane ya haɗa ki, sai ki san kalar mijin da ke aura. Sannan akwai wanda zai zo a wannan duka gaɓar na fahimta, ki gane wanda yake so, zai zo za ki gan shi ke Allah dai shi ya san gaibi, amma da kallon yanayinsa da shekarunsa, misali mutum ya shekara 30 kuma yana da sana'a, yana da ɗan abin hannunsa, yana da mota ko wani abu, kuma ya zo kuma ɗan wayayye, kuma sai ya zo ya ce ai ke ce budurwar shi ta farko, bai taɓa ganin wacce kika fi shi ta fi ki kyau ba a rayuwa, shi bai taɓa kula wata ba, shi ba a'a a'a a'a. Ya zo ya ce kin fi kowace wacce ya taɓa gani kyau, ki kalli kanki a madubi za ki san ba da ke yake ba. Akwai wanda zai zo kuma daga inda za ki gane yanayin son da yake miki, duk magana ɗaya biyu da kuka yi, siffar ki da ƙira halittar ki zai ta yabawa. To kin san me yake kallo a jikinki kenan, kin san me yake kallo a tattare da ki. Sai ki yi taka tsantsan, ki dinga kallon inda ya dosa. Sannan ‘'yar uwa mai albarka, daga yadda za ki gane kuma irin son da yake miki.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon.